Gwamnatin jihar Kano ta nemi ɗaukacin magoya bayan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da magoya bayan Kwankwasiya da su ɗauki azumi da safiyar gobe Alhamis 21 ga watan 12 na shekarar 2023. Inda gwamnatin ta bakin mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya yi wannan kira tare da neman ɗaukin al'umma magoya bayan gwamnan jihar Kano na cikin Kano da wajen Kano, waɗanda suke da dama kan cewar su ɗauki azumin lafila a gobe Alhamis tare da yin tawassali da shi a wurin Allah wajen neman samun nasara a gaban kotun koli wacce za ta fara sauraron shari'a zaɓen gwamnan jihar Kano a gobe. Ina mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya wallafa a shafinsa kamar yadda kuke gani. Yana mai bayyana neman ɗaukin gwamnatin jihar Kano da masoya da magoya baya su ɗauki wannan azumi. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da kotun za ta fara sauraron shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano a gobe Litinin kenan a gaban kotun da ke babban birnin tarayyar Abuja, inda ita ce kotu da za ta gudanar da hukunci na ƙarshe kan zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano tsakanin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da jam'iyyar APC wanda ta tsayar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Kuma wannan yana zuwa bayan addu'o'i da salloli da ɓangarorin guda biyu suka yi ta yi tun a tsawon lokacin da suka gabata, na neman addu'a da kuma roƙon Ubangiji ya ba wa kowanne ɓangare nasara. Wanda su ma a nasu ɓangaren jam'iyyar APC suna ci gaba da gudanar da addu'o'i da kiraye-kiraye da magoya baya kan su dage da addu'a domin samun wannan nasara ta cin kujerar gwamnan jihar Kano. Suna masu kuma jaddada cewar da Allah suka dogara kuma shine zai ba su nasara. Sunana Fahad Kabir Maitata.